Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda watannin haihuwar Nuriya na gabatowa Nadiya ta dawo gidan. Wannan zuwan da Nadiya ta yi, duk wani mai hankali ya san da tarin rashin mutunci ta zo gidan. Ta kuma taki sa'a a lokacin ya tafiya har ta tsayin sati 3 wacce ta kama masa dole ya tafi kan harkar aikinsa. A yau Nuriya ta fito daga ɓangaren su Hajiya, ƙaramar wayar ta kange a kunnenta tana amsa wayar da ta zama ta rigima. Ba dare ba rana suna kange da waya a kunne suna ƙaryace-ƙaryace, in ji Hajiya. Cikinta ya tura gaba masha Allah tamkar wacce ta cike lokacin haihuwarta. Ko da yake ta kai wata 8 da kwana 2. Tafiyar da take yi a hankali cikin rufaffiyar shiga har fuskarta. Tana ‘yar dariya tana ta takawa suna waya cikin jin daɗi da nishaɗi. Ƙwarai take jin yanayin garin na ratsa jini da jikinta. Sanyin yammar na ratsa ta sosai. A hankali ta ce, "Ka ƙi ka faɗa min maganar Abba nasa." Ɗan shiru ne ya biyo baya kaɗan, bai san me zai ce mata ba. Da ta san sanadiyyar ta irin ɗagawa wannan mutumin ƙafar da ya yi, da sai mamaki ya kusan halaka ta. Shi da kansa da Hajiya ke masa nasihar ya kula fa, duk irin wulaƙancin da mutumin nan ya yi wa ‘yarsa, ya kiyaye kar ya ce zai rama mata. Ƙarfin jini daban ne, ‘yar halak ce, kar daga baya ya rasa inda zai saka kansa don kunya. Abin ya ringa ba shi mamaki, sai dai a wata ɗaya kacal da aka raba shi da dukkan wani abu da ya mallaka a duniya ta hanyar yin biyayya. Ta hanyar yin ɓoyayyen shiri aka zo masa. Matsayin 'yan daba aka kwamushe dukkan wani abun da ya mallaka sai ya dawo daga shi sai gidan da yake ciki. Ko labule ba a bar masa ba. A cikin 'yan kwanakin ya ga ikon Allah ganin idanuwansa. Matar da ya kashe kansa da son zuciyarsa a kanta, ƙarara ta nuna masa a raba gidan a siyar a ja jari. Da ya ƙiya, ta kwashe takardun ta siyarwa wanda kan giwa ya saka aikata aikin. Bata san cewa kuɗin banza aka bata ba sai da ta je ta buɗe jakar a banki don zuba kuɗin da aka duba kuɗi aka ga na banza ne aka kama ta. Domin banki ai ba da wanda ya sayi gidanta suka zanta ba. Yanzu haka tana hannu don ba a san gaskiya ba sai barinta da ya tana ta uƙubar ta a can. Tana ta shan uƙuba a sel. ‘Yarsa da ya ɗaga duniya ta sani ya yanka mata rago yake mata soyayya ɗaya tak da ba haɗi ido da ido ta kwashi ya nata ya nata ta ce da shi gaskiya ba za ta iya zaman ghetto ba. Ba ci ba sha ita kam ta tafi neman na kanta ta kowace hanya. Yanzu haka dai mahaifinta na faskare ne da ƙyar da dako. Wa'inda bai saba ba gaba ɗaya nema yake ya kunce don ran shi. Shi kaɗai yake tafe yana sakin maganganu a watannin nan ƙalilan yana neman zaucewa. Ya saka mutane a uƙubar shekara da shekaru kai Lawali. Da ba don Allah kan fitar da na kirki a cikin na banza ba, da ya shiga uku a garin nan. A hankali ya ce yana nan lafiyarsa ƙalau baby na, yanzu ki faɗa min. Yau ma ya yi ta neman babansa ko? Shi yake yin maganar. Ita kuwa tana sake ware idanuwanta tana kallon abin da ke nufo ta. A hankali ta ringa ɗan neman kaucewa lokaci ɗaya ta ambaci sunanta. Sai kuma ta saki wani tartsatsin ihun da ya haukata duk wanda ya ji shi. A wajen ta faɗi wanwas jini ya yanke mata. Daidai lokacin da sojawan da ke shawagi suka cin masu. Maganganun da yake tsinta sama-sama, icen da kunnensa ya ji ana faɗi da yaren Turanci, sunayen waɗanda ake ambata da wacce ake nufin a kama ta ko da matar oga ce. Da wacce ake faɗin a yi gaggawar kiran ambulance kar a je ta rasu ne, ya saka shi neman zubewa a tsayen da ya miƙe. Ihu yake yana kiraye-kirayen sunaye babu mai amsa mishi domin wayar ta yi gefenta ne ita kuma ta kifa a ƙasa sumammiya. Sanadiyyar icen da Nadiya ta muƙa mata a ɓarin ciki har jini ya yanke mata. Rana ce da ba zai samu jirgin ɗauko shi zuwa garinsa ba. Rana ce da ya yi da na sanin yin nesa da gida da kuma saka kaki a jikinsa. Rawar da jikinsa yake yi da irin tunani mai ƙarfin da ya daki zuciyarsa ya saka su zubewa a wajen a sume.
Abokanan aikinsa ne suka kawo masa tallafi suka yi asibitinsu da shi. Bayan awanni 9 da 'yan mintuna, a hankali take buɗe idanuwanta dishi-dishin da take. Ta sake mayar mata da idanu, ya sake mayar mata da idanun ya rufe, ya saka ta fara lalube haɗi da ambaton sunan Allah. Da sauri ya riƙe hannunta ya kai gefen fuskarsa mai ɗauke da nutsatstsen saje. Ya shiga shafawa a hankali a hankali yana yin ƙasa da hannun nasa. Muryarsa can ciki gudun kar ya mata magana da ihu kamar yadda likita ya hana. Ya ringa ambaton sunanta a hankali. Yana mai bayyana mata cewa shi ne. Yana sake riƙe hannayenta sosai yana shafa gefen fuskarta. Da matsananciyar wahalar da take ji da kuma yadda take jin jikinta tamkar ba nata ba, take ta yaƙin buɗe ido da faɗa wa Allah kar ta damu. Da ƙyar idanuwan nata suka buɗe ta ringa kallon fuskarsa da danshi-danshin da ke ɗigar mata a saman nata fuskar. A hankali ta so yin magana sai dai ta kasa domin bakinta ya mata mugun nauyi. Goshinsa ya haɗe da nata, still yana riƙe da hannunta a hankali yana faɗin, kar ki ji tsoro kin ji? Babu komai, ga ni nan na dawo, ina nan ina tare da ke kin ji? Wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali ta ringa ji na ratsa ta. A hankali ta iya lalubar cikinta da ke sukarta kuma ba ta jin sa a jikinta. Jin tudun cikin babu ya saka ta buɗe idanuwanta da ƙarfi tana kallon sa. Ƙirjinta ya shiga wani irin sama da ƙasa, da ƙyar ta iya fusgo magana kamar haka. Ina cikin? Ina cikin yake? Ina cikina? Ina, ina? Ya isa, ga ta can tana cikin ɗakin jarirai. An miki aiki an ciro ta, ga ta can tana barci. Yanzun na fito daga wajenta. Kin sama min baby girl, kin ganta? Kin ganta kuwa? Babba ma in gaya miki mai irin bakinki. Tana ta mimimi an ce wai milk ɗina yanzun nata ne shi take so ta sha. Ya faɗa ƙasa-ƙasa sosai yana kwaɓa baki. Duk zafin ciwo na aikin tiyatar da aka yi mata ba tare da ta san inda kanta yake ba, sai da ta ji sanyi da nutsuwa har ma da zumuɗi a zuciyarta. A hankali barcin ya sake ɗibar ta ta koma domin dama allurar kashe gaba ɗayan jiki da ɗauke hankali aka yi mata kafin a shiga da ita tiyata. Allah ya taimaka yarinyar ba ta samu rauni ba domin ba ta faɗi a saman cikin ba. Dukan kuwa uwar ya saukarwa bai daki abin cikin ba domin yarinyar kowa ya yi mamakin lafiyarta. Uwar dai ce likita ya ja warning a kan kula da ita sosai domin gaskiya ita kam an dake ta kuma ta raunata sosai. Sai dai abin da ya kwantar masa da hankali murmushin da ta sakar masa bayan ta ji ‘yarta na lafiya. Lallai ya yarda da girman soyayyar uwa da ɗa. Duk irin halin da take ciki ‘yarta da ta nema ana faɗa mata lafiyarta ƙalau ta samu nutsuwar da ta bayyana a fuskarta. Alhamdulillah. Aƙalla ta ɗauki sati 3 a asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci. Ko zanen sunan yarinyarta an yi shi ne a masallaci, sai yanka da aka yi aka yi ta rabo sadaka, yarinya ta ci babban suna wato Fatimatu Zahra. Tana hannun Hajiya Murjanatu da ke zaune a asibitin. Ba ta zuwa gida ita da baby, sai su mama ke zuwa su dawo domin ko su ɗin zuwan dai ne don su taya Hajiya zama. Don hatta da wanke baki majinyatan asibitin ke zuwa daga lokacin hakan ya yi a kula da hakan. Ga kan giwa da ke baza kayan kunya ba ji ba gani. Idan ya fita don ya je abin da ya zama dole sai idan ya fita sai abin da ya zama dole ne sai ya yi aiki. Shi kaɗai ke shiga wajenta har ta sauko daga allurar nan likitan ya yarda da za ta iya ɗaukan hayaniyar kafin ake barin dangi shiga wajen nata. Ta sake haske ta yi fayau abin jinya ta rame amma kuma ba muguwar rama ba domin ba sa wasa da cikinta gaskiya. Bayan an sako su daga asibiti burinsa ya wuce da ita, sai dai sam iyayen suka ƙiya. Mahaifinsa da kansa ya nuna cewa a'a sai ta warware. A dole ya haƙura ya ci gaba da aikinsa shi ma gefe ɗaya kuma yana kula da ita. Kwanci tashi yau suke yin kwana 40 daga ita har baby Zara sun yi kyau sun yi ɓulɓul abinsu. Masha Allah. Zaune suke baby na amsa wayar saurayinta wanda a yanzu kowa ya san da zamansa a gidan. Ita kuma ta yi tsuru tana sauraron Hajiya da ke mata nasiha. Hajiya ta ci gaba da faɗin, ki sani shi namiji a daka a bari ne, amma ita mace idan har aka yi wasa to fa za ta tsofe ne ta bar namiji.
'Yar nan ba isasshiyar lafiya gare ki ba, ba komai ba. A irin yadda yake rawar ƙafar nan ki kula. Kar ya fama miki ɗinkin cikinki da aka miki, ya saka ki a uku. Ki sani kina iya kaucewa. Kin ji ko? Ita kam kamar za ta nutse a ƙasa, da Hajiya ta san abin da yake damunta da ta shafa mata lafiya, ta yi tafiyarta. Mama Usaina ta yi mata gyara har da na tashin hankali. Tana jin kanta na yawo, jikinta na ƙaiƙayi ne. Burinta. A hankali ta sake sadda kai bayan ta miƙe tana yi wa Hajiyar sai da safe. Da kallo Hajiya ta bi ta, ta keɓe baki tana ririta 'yar jikanta. Ta shiga faɗin, baiwar Allah Fatima, ki yi zaman ki, dama ba ɗaukan ki take yi ba, wai ita 'yar fari. Ni ina so Fatima, balarabiyar 'yata. Baby kan miƙewa ta ta nufi ciki don Hajiya so take ta kashe ta da yawan magana bayan ma ita. A hankali take takawa bayan ta shigo ɗakinsa. Ganin kayan da ya cire a zuba a ƙasa sannan ruwa na zuba ta saki murmushi, a hankali ta shiga cire hijabin jikinta. Ta nufi bayin. A hankali take ƙare masa kallo, idanuwanta ta lumshe, ta ja zip ɗin doguwar rigarta ta cire ta ta cilla ta waje. A hankali ta idasa takawa a ƙasan ruwan da yake tsaye. Ta shige ƙarƙashin ruwan ta saka hannayenta ta zagaye jikinta da su. Ta lumshe idanuwanta, jin ruwa na sauka a saman gashinta sha ga ƙamshin ruwan sabulun da yake amfani da shi. Na tsumammiyar humra zabura suka zabura shi a lokacin da lallausan hannayenta da kalarsa suka shaida masa cewa ita ce. Da sauri ya juyo ya sauke idanuwansa saman kanta. Walwalin da take yi na wankan madarar da aka jima ana mata, ƙamshin humrar da ke tashi da turaren gashi, gyaran kanta da ya sha ruwa, ƙunshin da ke hannayenta da irin nutsattsiyar kwalliyar da aka yi mata. Da ganinta a irin wannan lokacin ya kusan saka shi saka ihu a bayin. A haukace ya janyo ta jikinsa ya ruƙunƙume ta, lokaci ɗaya ya saka hannunsa yana ɓalle kayan da ke jikinta. Cire ta yi gaba ɗaya ya sake ta a nan ƙasan shawar sannan ya zuba mata idanu. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai. Duka-duka kuma a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Neman Na Kaina. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Mun gode.